A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta musanta bayar da kwangilar hanyar Abuja zuwa Kaduna ga kamfanin bogi. A kuma labaran za ku ji cewa ƙungiyar masu amfani da wayar tarho a ƙasar nan ta yi barazanar shigar da ƙara kan ƙarin farashin kuɗin kiran waya. Daga ƙetare, a labaran za ku ji cewa Amurka za ta fice daga Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO. Muna kuma tafe da labaran wasanni. An sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnatin tarayya ta yi kakkausar suka kan rahoton da aka buga a jaridun Daily Trust ta ranar 21 ga watan Janairu, wanda ya kira cewa ma'aikatar ayyuka ta tarayya ta bayar da kwangilar gyara wani sashen titin Abuja zuwa Kano ga wani kamfani mai suna InfoQuest Nigeria Limited, wanda aka gano cewa baya aiki. A wani taron manema labarai da ya kira a ranar Litinin a babban birnin tarayya Abuja, ministan ayyuka David Umahi ya bayyana rahoton a matsayin abin takaici da ka iya dulmuyar da jama'a, inda aka ambato shi yana cewa kamfanin InfoQuest Nigeria Limited ya samu kwangilar naira biliyan 252.89 daga hukumar kula da kadarorin gwamnati domin gyara wani ɓangare na hanyar da ta tashi daga Abuja zuwa Kaduna ta zarce zuwa Zaria da Kano. Idan dai ba ku manta ba, a cikin wannan watan na Janairu ne gwamnatin tarayya ta sake bayar da kwangilar kammala aiki na hanyar Abuja zuwa Kano bayan ƙwace aikin daga wani kamfani. Ministan yaɗa labarai na ƙasar nan ya ce gwamnati ta bayar da umarnin kammala aikin hanyar a cikin watanni 14. Aikin babban hanyar na ɗaya daga cikin manyan ayyuka da tsohuwar gwamnatin ƙasar nan ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Buhari ta bayar, sai dai ya gaza kammaluwa har zuwa yanzu. Lamarin da ke janyo muhawara a lokuta da dama, inda aka sha tattauna batun a zauren majalisar dokokin ƙasar nan. A nan kuma ministan ƙwadago Muhammadu Dingyadi ya ce gwamnatin tarayya za ta yi aiki tuƙuru domin magance matsalar rashin aiki a ƙasar nan. Da yake magana a gaban kwamitin ƙwadago na majalisar dattawa ƙarƙashin Sanata Diket Plang, ministan ya bayyana cewa suna ƙoƙari domin yaƙi da rashin aikin yi. A game da ƙididdigar rashin aikin yi na ƙasar nan, ministan bai bayyana adadi ba, inda ya ce suna iya bakin ƙoƙarinsu domin haɗa kan alƙaluma. A nan kuma wata ƙungiya da ke wakiltar masu amfani da wayar tarho a ƙasar nan ta yi barazanar makawa gwamnatin ƙasar nan a kotu bayan da hukumar sadarwa ta NCC ta amince da ƙarin kuɗin kiran waya da kashi 50 cikin 100 daga watan Fabrairun wannan shekara. Manema labarai sun rawaito cewa shugaban ƙungiyar Adeolu Ogunbanjo ya ce ƙarin kuɗin ya yi yawa saboda 'yan ƙasar nan na kokawa da tsadar man fetur da kuma farashin kayan masarufi. Amincewa da ƙarin kuɗin kiran wayar dai na zuwa ne shekaru 12 bayan da hukumar NCC ta amince da farashin a shekarar 2013. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan dokar zartarwa wanda ta buƙaci Amurka ta fice daga Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO. Dokar na cikin gwamman dokokin zartarwa da ya sanya hannu a ranarsa ta farko a mulki. Wannan ne karo na biyu da Trump yake umartar Amurka ta fice daga hukumar tun bayan cutar COVID-19. Trump ya fara yunƙurin ficewa daga hukumar, amma Joe Biden ya janye ƙudurin bayan ya karɓi mulki. Dokar ta bayyana cewa Amurka za ta fice daga hukumar ne saboda yadda hukumar ta gaza wajen yaƙi da annobar COVID-19 da ta taso daga Wuhan ta ƙasar Sin wato China da sauran cututtuka, da kuma gaza wajen samar da gyare-gyare masu inganci da kuma gaza janyewa daga siyasar ƙasashen mambobinta. Trump yana zargin WHO da nuna fifiko ga China a harkokinta. A nan kuma Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi kira ga Amurka da ta janye ƙudurinta na ficewa daga cikin harkokin hukumar. Hukumar ta wallafa haka ne a wani rubutu da ta wallafa a shafinta na X wanda da fi sani da Twitter, inda ta ce tana taka rawa wajen inganta lafiya da tsaron al'umma, ciki har da Amurka. Sanarwar ta ƙara da cewa Amurka na cikin ƙasashen da suka assasa hukumar a shekarar 1948, kuma tun a lokacin take taimakawa ayyukan ƙungiyar tare da sauran mambobin hukumar guda 193. A sama da shekaru 70 da hukumar ke aiki, WHO da Amurka sun ceci rayuka da dama da ba za a iya ƙididdigewa ba, sannan ta kare yaɗuwar cututtuka da dama a ƙasashen duniya, ciki har da Amurka. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Masu sauraro, kuna tare da sashen Hausa na TCR domin kawo muku labarin wasanni, inda ake ci gaba da fafatawa a wasannin matakin rukuni na gasar cin kofin zakaran Turai. A jiya Talata ma dai an fafata, inda ƙungiyar ƙwallon gaba ta AS Monaco ta fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. To sai dai a wannan karan Aston Villa ba ta yi nasara ba, an tashi da ci ɗaya ban haushi, yayin da ita kuwa ƙungiyar nan ta Italiya wato Atalanta ta lallasa Sturm Graz da ci 5-0.
Yayin da Atletico Madrid kuwa ta yi wa Bayer Leverkusen ci 2-1. Idan kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ta sha kashi ne a hannun Bologna da ci 2-1, yayin da Club Brugge suka tashi da Juventus da ci 1, wato ba tare da an zura ƙwallo ko da guda ɗaya a raga ba, abinda wasa yake cewa kurman duro. Ita kuwa PSV ta yi wa Zespa ci 3-2, yayin da Liverpool ta samu Lille ta mata ci 2-1. Ita kuwa Slovan Bratislava ta tashi wato 3-1 da Strasbourg, inda Strasbourg ɗin ta yi nasara akan wasan. Wani wasa kuma da ke cike da matuƙar ɗarkaniya shine wanda aka buga tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Portugal ɗin nan wato Benfica da ta Barcelona, inda wasan ya tashi 4-5. Barca ce ta nasara a wannan wasa. Da farko dai Pavlidis shine fara zura Barca ƙwallo da minti na biyu, yayin da daga bisani kuwa wato Barcelona ta samu bugun penalty inda Lewandowski ke zurawa wato Benfica ƙwallo ɗaya, wasa ya dawo 1-1. Pavlidis ya ƙara wa Barca da minti 22 inda wasan yake 2-1. Har ila yau Pavlidis shi ya ƙara da minti na 30 inda wasan ya dawo 3-1 akan Barcelona. Rafinha kuwa da a minti 64 ya samu dama zurawa wato Benfica ƙwallo inda wasa da 3-2. Haka yana tafiya a Rojo ya je ci gida inda wasa da 4-2. Daga bisani Lewandowski ya samu wani bugun penalty din ya zura ƙwallo inda wasan ya dawo 4-3. Rafinha shine ƙara a mintin ƙarshe inda wasan ya tashi 4-5. To a wannan wasa dai 'yan Barca sun yi murna sosai, yayin da 'yan adawa suka dirin banza a gidan kallo. Kuna tare sashen Hausa na TCR tare da ni Sabiu Abdullahi.
Tuma da lagai da Malam Sabiu. Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan, ma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labaran tun da fara kun ji cewa gwamnatin tarayya ta musanta bayar da kwangilar hanyar Abuja zuwa Kaduna ga kamfanin bogi. A kuma labaran kun ji cewa ƙungiyar masu amfani da wayar tarho a ƙasar nan ta yi barazanar shigar da ƙara kan ƙarin farashin kuɗin kiran waya. Da ƙetare a labaran kun ji cewa Amurka za ta fice daga Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.